Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na nawa? Kashi na 42.
42.
Daga cikin shirin nan kwara 100 wanda muka ce hadisai ƙazami da muke zawarowa cikin irin Bukhari da Muslim da sauran littattafan da aka ce ingantattu ne, muka ce a fata ce. Aka ce a ai duka suna fassara Qur'ani ne, muka ce wallahi sai mun zaro 100.
Gaskiya ne.
Kowanne sai mun gaya muku ayar da ya karyata. Hadisin yau, alarama, cikin Sahihul Bukhari ne za mu shiga. Ka san ɓaramɓarama da ɓarusa da taɓar gaza da hadisin nan ya zo da ita da soki burutsu. Shi wannan hadisin da cikin Sahihul Bukhari hadisi ne na 5255.
5000.
Eh, da 255. Shi abin da ke faruwa, wai wata mata ce aka ce manzo Allah ya aura. Shikenan sai ya ɗabi sahabbai, sai ya sa a kai mai ita can wani lambu gidan wata mata. To sai manzo Allah ya tafi da waɗannan baƙi, ita kuma sai ta zo tare da 'yan rakiya. Da ya tafi sai ya je tsakanin wata katanga guda biyu a wurin, sai ya ce masahaban nashi su Usaid, ya ce ku jira ni nan. Sai ya shiga ciki da ita can ƙarƙashin wasu dabinai. Ita kuma tana tare da 'yan rakiyarta. Da ya je wajenta sai ya ce mata, ina so ki bada kanki gare ni. Da ya ce haka sai ta ce, yanzu ni ya gidan mulki iri na, ni ne kuma zan bada kaina ga talaka? Wai sai ita sai manzo Allah ya daga hannun shi haka zai dora mata hannu haka dan ta natsu. Sai ta ce a'udhu billahi minka, ce ina neman tsari da kai. Kawai shikenan, wai sai manzo Allah ya hito da wannan mata ya ce ma su Usaid, ya ce ku ɗauki kaya kala biyu farare ku bata, shikenan ku maida ta wajen iyalanta. Tambaya shi ne, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan labarin a cikin kadiba tarihi ya faru ne bayan shekara 7 da hijira, saɓanin ruwaya, wasu suka ce shekara 8 da hijira, wasu suka ce shekara 9 da hijira. To nan tsakanin ya zama sauran shekara 1 ko 2 ko 3 Annabi ya rasu kenan abun ya faru. Ka gane?
Haka ne.
Tunda an ce shekara 10 yayi a Madina kamar yadda suka tabbatar a tarihi.
Ƙwarai kuwa.
To kuma daga inda Allah ya ce ya mai da Annabi mawadaci tun a Makka ne, wa duhe makiya ce.
Ƙwarai kuwa.
Suratul Duhe makiya ce.
Haka yake.
A nan ne kuma aka bada labari, alam yajidka yatiman fa'awa wajadaka ballan fahada wajadaka a'ilan fa'agana.
A'ilan. Ƙwarai.
Allah ya ce ya wadata ka, ka zama mawadaci tun a Makka ne. Ka ji ɓaran da ke cikin wannan hadisin? Na biyu kuma, shin shi annabin shi ne zai je wajen wannan mata, sannan ya ce mata bari ya ɗaga hannu ya ɗora mata, sannan ta zo kuma da 'yan rakiyarta, kuma sai ya da sahabbai ya ce masu su jira shi nan wurin, ya sa a kai mashi ita gidan wata mata, shi na gidan shi?
Ƙwarai kuwa.
Sannan na biyu, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne za a kalle shi a ce mashi wai a'udhu billahi minka? A ka'ida a'udhu fa sai mugun abu ake mawa.
Bai yiwuwa.
Za mu karanta Qur'ani zai gaya mana wannan.
Gaskiya ne.
In dai kaji an ce ma abu a'udhu billahi, to mugun abu ne.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
To ita wannan mata wadda ta aure manzon Allah, tambayar da zan fata farko, musulma ce ko ba musulma ba? In musulma ce, ya kai ta ce manzon Allah a'udhu billahi minka, ina neman tsari daga gare ka?
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma shin wannan auren na soyayya ne? Ya ma abin ya faru tun da har ta ce ita me zai hada ta da talaka?
Gaskiya ne. Kuma aure ne.
Shi kuma aure Allah ce in wahaban nafsa halin nabi in aradan nabi, in ta ba da kanta ga Annabi. Ka san shi hadisin a ruɗe suka kawo shi. Ka san yadda suka tsara abin? A yadda aka tsara abin, kamar neman auren ne aka yi a haka. Suka ga abin zai ba da ruwa. Ka gane?
Gaskiya ne.
Tunda an kawo maganar ɗora hannu, sai suka sauri suka saƙa wani suka ce a an yi auren. Ina fata an gane.
Gaskiya ne. Abin kan ba ƙarami ba.
Abin ruwa ne ya zo ba da wa'ai. Saboda haka ɗauko hadisin mu karanta shi, ba ma ma mun mangare shi, a ɗaga shi.
Na'am.
Lambishir kwamfuta ce a ɗaga shi. Na farko a cikin shiri ga fili ga mai doki ɗinnan na 42, Sahihul Bukhari al-Mujalladu Salis, hadisi na 5255, an Abi Usaidin, daga Abi Usaid radiyallahu anhu qal, yace kharajna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hattan talaqna ila haidin, har muka je wani lambu, yuqalu lahu ash-shawd, ana ce mashi shawd shi lambun. Hattan ta haina ila ha'idaini, har muka je gindin wata katanga guda biyu, fajalasna bainahuma, sai muka zanna a wajen wannan katanga. Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ijlisu hahuna, ku zauna nan. Wa dakhala, sai ya shiga, Wa qad utiya bil jauniya, an zo mai da wannan mata 'yar kabilar Jauniya. Fa unzilat, sai aka saukar da ita fi baitin, a cikin wani gida, fi nakhlin, a wajen wasu dibinai, fi baiti Umaima, a cikin gidan Umaima bintun Nu'man binti Sharahil. Wa ma'a hadayatuha, wato tare da ita akwai 'yan rakiyarta, hadinatul tana tare da ita. Falamma dakhala alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah ya je wurin ta, kala sai ya ce habi nafsaki li, ba da kanki gare ni.
To.
Eh, ba da kanki gare ni. Ku ji wannan kalma, habi nafsaki li. Habi fi'lu amrin ne na hab, ai rabbana hab lana min azwajina.
Ƙwarai ko. Haka yake.
In za a bada talab, misali wanda zaka gaya ma abun, zaka ce mashi hab. In mace ce kuma zaka gaya ma, sai ka ce habi. Ina fata an gane. Shine habi nafsaki li, ba da kanki gare ni. Qalat, sai ta ce wa hal tahabul malikatu nafsa halis suka, yanzu ni yan mulki iri na ni ne kuma zan ba da kaina ga talaka. Qala, sai aka ce wai fa ahawa bi yadihi ya da'u yadahu alaiha, sai manzo Allah ya daga hannun shi haka zai aza mata hannu, ga fa rakiya.
To.
Litaskuna, wai dan ta natsu. Fa qalat, sai ta ce a'udhu billahi minka, ina neman tsari da kai. A'a. Wai da aka ce a'udhu billahi minka ɗin nan, shikenan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai ya ce usti bi ma'azin, lalle kin nemi tsari da wanda kuma ya dace kawai ya baki mutuncin ki, ya tsare miki mutuncin ki, ya baki kariya. Summa kharaja alaina, sai manzo Allah ya fito wurin mu. Fa qala, ya ce ya Aba Usaid, ya kai Aba Usaid, uksuha, shikenan a ɗauki kaya kala biyu a bata, wal hiqi habi alaiha, aje a maida ta gidansu. Tambaye shi ne. Shi Allah ya gaya mana manzon Allah mu mutunta shi.
Ƙwarai ko.
Yanzu da gaske ne ma an yi wannan labarin, gaya mana wani amfani zai yi ka ɗauko wannan labarin ka kawo shi, balle ƙarya ne ba a yi ba. Don Allah ya gaya mana cewa mutunta manzon Allah shine addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Litu'minu billahi.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه.
Ya isa. Allah ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran. Dan me Allah ya aiko ka? Litu'minu billahi, dan ku yi imani da Allah, wa rasulihi, da manzon Allah, wa tu'azziruhu, ku taimake shi, wa tuwaqqiruhu, kuma ku girmama shi.
Gaskiya ne.
To yanzu wannan labarin da ka ɗauko girmama manzon Allah ne? Ka ce ya taho tare da sahabban shi, ya sa an shigar da ita matai wannan wurin, kuma ya ce ki ba da kanki gare ni. Ha. Kuma ga ta tare da 'yan rakiya, tana tare da ɗaya dayatu ha aka ce 'yan rakiyarta, baranya irin wadda za a taho da ita 'yan rakiya. Amma wai ya tashi ka ce ya ɗaga hannu ya zo aza mata, ta ce a'udhu billahi minka.
To.
Tambaye shi ne, duk abin da ka ji an yi a'uziya da shi, to wannan abu mugun abu ne.
Haka ne.
Saboda haka ƙarya aka yi wa manzo Allah, dan Allah ya shedan ne ake cewa fa iza qara'atal qur'an.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kaji an ce in zaka karanta alqur'ani ka nemi tsari ga Allah daga sharrin shedan. Kaji shedan ake wa a'uziya.
Haka ne.
Annabi Musa ya ce wa qala Musa inni uz
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Kaji Annabi Musa ya ce inni ustu bi rabbi wa rabbikum, na nemi tsari da ubangiji na da Ubangijinku, daga wa?
Min kulli mutakabbir.
Daga duk wani mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisab. Kaji abin da ake neman tsari da shi, sai mugun abu fa.
Ƙwarai ku.
Wa inni sammaituha Maryam.
وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Kaji fa, da kaji a uziya to mugun abu ne ake neman tsari da shi.
Ƙwarai ku.
Inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumuni.
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Kaji da kaji an yi a uziya fa matsala ce.
Ƙwarai ku.
Amma ka ce mace ta ce wa manzon Allah wai a'udhu billahi minka, ya ɗauki hannu ya aza mata. Wani irin labari ne kake ɗauko wannan mugun labari ka sa mana cikin Sahihul Bukhari, ka ce wai wannan abu yana daga cikin addini sai mun yadda dole?
Bai yiwuwa.
In za ka sa wani yadda ka yadda, amma banda ya haya masa suka.
Gaskiya ne.
Ina ganin shi zance wancan ƙarya ne, dan ya taba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi manzon Allah bai yin auren dole, dan shi ya kawo ayar da ta ce aure sai na soyayya ake yi.
Gaskiya ne.
Haka Qur'ani ya gaya mana, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlanna laka.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك.
Wa banati ammika.
وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي.
Ya isa iya nan. In wahaban nafsa halin nabi in aradan nabi. Kenan idan manzo Allah zai auri mace, sai in matan ta ba da kanta ga annabi, ta yadda tana son shi. Kuma in aradan nabi, in shi ma annabin yana so.
Gaskiya ne.
To cikin biyu, idan ɓangaren neman auren ne ba a riga an yi auren ba, to ina magana ɗora hannu?
Ƙwarai ko.
In kuma ka ce an yi shi ne, ta ce ba ta so, to auren dole ne haka kenan?
Haka yake.
Tarko ne wurin ayi.
Tarko ne.
Saboda hadisin gaba ya ce suka yi sai suka yi an yi auren, ta zawajan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya aure ta. To na dole ne aka yi koya aka yi?
Akwai alamar
Tunda dai ta ce ba da kanki gare ni, ta ce ya za a yi 'yar sarauta ta ba da kanta ga talaka?
Ƙwarai ko.
Kenan an yi shi a dole ne abun? Saboda haka shiri ne, ƙarya ne, ya ƙaryata waɗannan ayoyin na Alƙur'ani.
Gaskiya ne.